Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 28, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga masu son a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A gajiye Safuwa ta fito ta kunna TV ta zauna a kujera tana kallon program a Arewa 24. Tunda ta fito yake binta da kallo, ganin ta ƙi kallon shi ne, ya miƙe ya shiga ɗaki ya ɗauko mata baƙin hijab nata ya dawo. Miƙa mata ya yi switching off ɗin TV sannan ya ce su tashi su tafi. Sanyawa ta yi suka rufe fat nata suka wuce. A parking lot ne suka haɗu da Zee suka wuce gwanin burgewa suka tafi. Gidan Haidar suka soma shiga, Kuwaisa na buɗe musu ta tsaya cikin mamaki tana bin Yaya Suwaid da kallo. Ɗane shi ta yi cike da farin ciki kamar wata ƙaramar yarinya. Maimakon su ga ya tunkuɗe ta yadda ya saba, sai suka ga akasin haka. Zame ta yi daga jikinsa a hankali ya ce, "Sista kin girma fa." Wani kallo mai rai da lafiya Haidar ya aika mata ya ce, "Ka bar ta dai, ai so take ta yi min asara." A kunyace ne ta sunkuyar da kanta ƙasa, shi ko Suwaid murmusawa kawai ya yi. Kallon ƙin yarda Haidar ya soma bin Suwaid cike da neman ƙarin bayani. Bugu Suwaid ya kai mishi a kafaɗa cikin tsokana ya ce, "Gidan naku ba a ba da wajen zama ne? Sai bin mutane da ido kawai kake kamar za ka cinye su." Hararsa Haidar ya yi cike da neman tsokana shi ma ya ce, "Gaskiya ne, barkanku da zuwa. Zee don Allah ki shigo." Murmushi Zee ta yi ta shiga, Kuwaisa ta riƙe hannunta suka ƙarasa ciki. "Baby laifin me na yi?" Cikin murmushin nata ta ce, "Yi haƙuri ya Haidar, ina yini?" Murmusawa ya ce, "Lallai aure mai sa a yi hankali. Da da ne na san sai dai ki ɗane ni, amma yanzu sai dai a aiko min da gaisuwa. Lafiya lau alhamdulillah, ya jikin amirin ƙalbin naki?" Ya Haidar daina mana, ta faɗa tana turo baki a shagwaɓe. Dariya dariya ya yi ta ba su, a hanya ne suka shiga ya kulle ƙofa ya zo ya jona su a falo aka soma hira. Sam Safuwa ta kasa sakewa saboda kallon da Suwaid ke ta binta da shi. Ba dama ta ɗago sai ta ga ita yake kallo. Abin ya ba ta tsoro, sam kallon ba kallon da ya saba yi mata ba ne. Hira Suwaid da Haidar da Zee suka yi ta yi yana ba su labarin lokacin da ya soma takawa. Ganin haka Safuwa da Kuwaisa suka shige ciki, don sosai Kuwaisa ta lura da tsoron da ke tattare da 'yar uwar tata. Suna shiga bedroom ɗin Kuwaisa ta mai da ƙofar ta rufe suka ƙarasa ciki suka zauna a gefen gado. Riƙo hannun Safuwan ta yi ta haɗa da nata a hankali ta ce, "Me yake damun ki ne baby?" "Wallahi ni dai kawai tsoro nake ji ba zan iya ba me fa," cewar Kuwaisa tana juyo da kanta. "Wani abu ne ba za ki iya ba, kin sa ni a duhu ba, ki min bayani yadda zan gane." Na sosai Kuwaisa ta ji tausayinta domin ta gano abin da take nufi kuma ta fuskanci halin da take ciki a yanzu. Ko Nobel ne suke karantawa ta ji yadda ake cewa ana shan wahala. Hankalinta tashi yake yi ballantana a ce ita ce za ta tsinci kanta cikin yanayin. No wallahi sister, ki daina damun kanki. Girgiza mata kai kawai ta yi da sauri. Ta ce, "To wallahi ki cire tsoro, ki kwantar da hankalinki, in ba haka ba, ba ma suma ba mutuwa za ki yi."
A rikice ta ce, "Sister, please ki ba shi haƙuri, ni yarinya ce." Kuwaisa ta ce, "To sannu yarinya, mu ɗin mene, amma yanzu ga shi ai har mun saba. In za ki cire wannan tsoron ki cire tun wuri, idan ba haka ba kuwa ke za ki sha wahala." Hannu ta kai a hankali ta share mata hawayenta, ta ɗebo wasu magunguna a side drawer ta bata, ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da su. Da sauri ta ce, "No please, mami da momi sun bani, ki bari, ni ba so nake ba." "Ke dai kan ba ki da wayo, wata rana da kanki za ki zo nema, za ki ga ko yadda zan yi da ke." Ta ƙarasa magana a ɗan hasale. "Ki yi haƙuri," ta faɗi. Jin Haidar na kiransu ne suka miƙe a tare suka fito. Kallo ɗaya Suwaid ya mata, ya fuskanci kuka take ɗauke da shi. Ɗauke kanshi ya yi kawai don ya san tausayinta kanshi shi ma yake ji. A tare gaba ɗaya suka wuce gidan Arif. Lubna na zaune a falo ta yi baƙi ta rame saboda damuwa. Ta jiyo doorbell. Jiki a sanyaye ta je ta buɗe musu, ganin Yaya Suwaid ne yana takawa da ƙafar shi ya sa ta soma murza idanu. Murmusawa ya yi ya riƙo hannunta da take murza idanun. Da sauri bakinta har rawa yake ta ce, "Yaya Suwaid, kai ne kuwa? Gaskiya dai ba kai ba ne." Cikin kaɗa kai ne kawai ya ba ta amsa. Hannunta cikin nashi ne suka ƙarasa cikin falon, sai mamakin ramar da ta yi yake. Gaishe su ta yi gaba ɗaya tana murmushin yaƙi don ba ta so su fahimci cewa tana cikin damuwa. Amma ina, tuni duk sun karance ta. Ruwa ta kawo musu ta wuce ɗakinsa don kiransa. Yana kwance a kan gado abinsa yana chatting ta shigo. Kanta a ƙasa ta ce, "Ya Arif, sai Yaya Suwaid sun zo." Daga haka ta juya ta fita. Bayanta ya bi da kallo cike da tausayinta don har yanzu ya kasa karɓarta a matsayin matar shi. Ga shi sosai take ƙoƙarin faranta mishi. Ya rasa dalilin da ya sa ya kasa ɗaukanta a matsayin matar shi. Kuma shi kansa ya san cewa Lubna yanzu ta kai a kira ta mace. Wayansa ya ɗauka ya fito falon cike da mamaki, ya tsaya yana kallon Suwaid da ke tsaye bai zauna ba, don ko ɗazu sai da suka yi waya ya nuna masa har yanzu bai soma takawa ba. Buɗar bakinsa kam ya ce, "Shi ɗan iskan mutum ai, ko a wane hali sai ya nuna hali," ya faɗa yana ƙarasowa cikin falon. Shi ɗan iskan kenan ko, Suwaid ya faɗa cike da rainin wayo. Banza ya masa kawai ya nemi waje ya zauna suka gaisa da Haidar. Su Safuwa kuma suka gaishe shi. Amsawa ya yi ya kalli Safuwa cike da tsokana ya ce, "An samu sauƙi kenan tunda Amirul ƙalbinki ya tashi." Rufe ido ta yi cike da kunya don sai daga baya ta riƙa tuno haukar da ta dinga masa. "Me ke damunki ne, na ga kin rame, ko bebinmu ne?" Suwaid ya jefa mata tambaya yana tsare ta da idanu. Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "A'a Yaya Suwaid, kawai 'yar rashin lafiya na yi ne." "Kun je asibiti?" Nan ma girgiza kai ta yi ta ce, "Na ce ba sai mun je ba tunda bai yi tsanani ba." "Ƙarya kike yi kam, yaushe na fara wasa da ke ne da zan na tambayar ki kina min ƙarya?" Kuka ta fashe da shi a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri," sannan ta miƙe da sauri ta faɗa ɗakinta. Kullewa ta yi ta zame a bakin ƙofa tana kuka mai ban tausayi. Rai a matuƙar ɓace ne Suwaid ya soma bin Arif da kallo. Sunkuyar da kai ƙasa ya yi, tausayi da ƙaunarta tana shigan shi lokaci guda. Cike da ƙarfin hali ba tare da ya kalli Suwaid ba ya ce, "Kawai daga zuwanka ka sa matar mutane kuka." Bin bayan ta ya yi inda ya samu da ƙyar ta buɗe, shiga ya soma aikin lallashi amma ina, ya kasa shawo kanta. Ganin haka kawai ya rasa yadda zai yi. Jawo ta kawai ya jefa bakinsa cikin nata, sai da ya ji ta yi shiru ne ya riƙo hannunta suka dawo falon. A nan kuma hira kaɗan kawai suka yi suka wuce gidan Sayid tare. Shi ya buɗe ƙofar ya tsaya kamar sakarai yana kallon Suwaid. "Cinye ni za ka yi ne?" cewar Suwaid yana ture shi gefe. Wani murmushi kawai ya saka ya ce, "Na kasa yadda ne da abin da idanuna suke gani." Hugging ɗin Suwaid kawai ya cike da tsantsan farin ciki. Cike da ƙaunarsa kafin ya yi breaking hug ɗin nasu ne suka ƙarasa ciki.
Bayan gaishe-gaishe da aka soma hira nan Arif yake jin tun ranar da Suwaid ya soma takawa, amma iskanci irin nasa ya ƙi bari a shaida musu. Kallon Sayyada Sayyid yana maƙale da ita ya ce, "Baby, yanzu idan na yi miki laifi, shin za ki iya rungumar namijin da ba muharraminki ba da sunan ɗaukan fansa?" Ta ce, "Haba, ai ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan ai sai wanda bai san ciwon kanshi ba ne zai yi haka." Sayyid ya daɗa kamo hannunta ya ce, "Shi ya sa nake son ki kuwa masoyiyata." Riƙo hannun shi ita ma ta yi ta ce, "Ai wadda ta yi hakan kuma a gaban mijinta ta yi?" Ya ce, "Eh, a gabansa ne, amma dai kam an yi jahila, yanzu kawai banda jahilci, mai zai sa don mijinka ya yi maka laifi ta ce za ta rungumi wani kuma a gaban shi? To ita a tunaninta ɗaukan fansa ta yi ko saɓawa addininta. Wasu matan kan suna ma bani mugun haushi. Wallahi yanzu ko da mijin nata ya yafe mata, in har ba ta nemi yafiyar Ubangijinta ba, to a tunaninta me kenan hakan? Ya kamata dai ta tuba don tana cikin matsala ba ƙarama ba. Allah kuma ya shirye ta ta gane miji ba abin wasa ba ne. Duk yadda Safuwa ta so daurewa da cin fuskar da suke mata ta kasa. Kawai ta fashe da wani masifaffen kuka. Yadda kowa ke tofa albarkacin bakinsa ne ya fi komai ɓata mata rai. Da sauri ta miƙe ta fice daga gidan gaba ɗaya. Suwaid ma sosai ranshi ya yi masifar ɓaci, miƙewa kawai ya yi, ya bi bayanta inda ya same ta zaune a ƙofar gate ɗin gidan. Tana ta rusa kuka. Miƙar da ita ya yi ya buɗe suka shiga ciki. Ƙanƙame shi ta yi tana neman yafiyarsa tana kuka sosai. Tausayi ta bashi ya nuna mata shi ya ma manta. Sannan ne ya kira Zee ya ce in sun gama hirar kawai ta taho. Jin kiran sallar magariba ne ya ɗaura alwala ya wuce masallaci. Yana fita ita ma ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta tada sallah. Da ta idar ne ta daɗe tana roƙon Allah ya yafe mata kuskurenta. Tana zaune message ta shigo wayanta. Ɗaukowa ta yi amma ganin wanda ya yi message ɗin ya sa ta mayar ta ajiye. Sai dai sam ta kasa ƙyale message ɗin, kawai ta sake ɗaukowa ta buɗe. Saƙo ne sosai aka aiko mata ana ba ta haƙuri. Nasiha ce sosai a cikin saƙon ake mata, sannan kuma yake ƙara da cewa ba na yi haka ne don musguna miki ko ci miki mutunci ba, na yi hakan ne don na nuna miki cewar abin da aka yi ba daidai ba ne, don haka ki yi haƙuri kuma kar ki manta cewa Allah yana tare da masu haƙuri. Murmusawa ta yi ta goge hawayenta ta miƙe jin an soma kiran sallar isha'i. Tana idarwa ne ta faɗa toilet ta tsala wanka ta fito. Tsane jikinta ta yi ta shafe da mayuka. Sannan ta ɗauko turarurrukanta ta shafe lungu da saƙon jikinta. Ta ɗauko night gown ɗinta ta sanya. Kayan kwalliya ta ɗauko ta yi make up, light make up ne amma ba wani mai wuya ba. Hijab ta kasa hijab ɗinta kuwa har ƙasa ta ɗaura a kan rigar da ta sanya. Ita kanta kunyar rigar take ji don ba ta da maraba da babu. Wucewa falo ta yi tana kallon maimaicin Tarkon Ƙauna saboda ba ta samu ta kalli na ranar Monday ba. Duk abin nan kwa yaƙe kawai take don ita kaɗai ta san halin da take ciki. Har aka gama fim ɗin ba ta kula da yadda take cikin fargaba ba. A ɓangaren Suwaid suna idar da sallah bayan sun fito a masallaci suka haɗu suka yi ta yi wa Arif faɗa, inda ya ba su haƙuri ya kuma yi alƙawarin daga yau komai ya wuce. Daga nan Yahuza Suya Spot suka wuce shi da Arif ya siyo musu kaji da Habib yogurt nan ma ya siyo musu. Nan ne ya dawo ya raka Arif sannan ya wuce gida shi ma. A babban falo ne ya ajiye ledar Safuwa ya wuce fat ɗin Zee da nata a hannun shi. Tana zaune a gefen gado tana chat ya shigo da sallama. Tashi ta yi da sauri ta ƙaraso ta shige jikinsa. Ƙanƙame shi ta yi sai da suka yi kusan minti 3 ya janye ta suka ƙarasa cikin ɗakin. Ledan ya miƙa mata ta karɓa ta yi godiya. Sannan ya tambaye ta ko tana buƙatar wani abu.
Murmusawa kawai ta yi don ba ta buƙatar komai. Zama ya ciyar da ita da kaji da yogurt ɗin nan da ya shigo da shi. Sai da ta ƙoshi ne sannan ya raka ta ta brush suka dawo. Good night kiss ya kashe ta da shi. Sannan ya miƙe ya kwantar da ita, ya karɓe wayan nata ya kashe. Ya mata switch off light ɗin ya tafi. Leda Safuwa ya ɗauka ya wuce part ɗinta. Ƙamshin turarensa da ta jiyo ne sai da ya sa hantar cikinta kaɗawa. Sallama ya yi, ta amsa a sanyaye, sannan ta taso don karɓar kayan hannunsa. Buɗe mata hannunsa ta yi ta shige. Ya yi hugging nata sosai. A nan ne yana sakin wata wahalalliyar ajiyar zuciya. Sun daɗe kafin ta zame jikinta ta karɓi kayan hannun nashi ta ƙarasa ta ajiye a kan dining. Zuwa ta yi tana ƙoƙarin zaunawa kusa da shi, ya janyo ta kan cinyar shi. A kunyace ta ce, "Welcome back, Amirul Ƙalbi." "Thank you, my flower," ya faɗa. Ya ce, "Yanzu sai ki shirya wa Amirul Ƙalbi ɗin naki ko?" Murmusawa ta yi ta ce, "Ba komai, ba kunya kuma kike faɗa min haka? Wanka za ka fara yi ko abinci?" "Abin da kika zaɓa min, my flower, shi zan yi ai." Wani killer smile nata ta saki ta ce, "To, ka fara cin abinci tukunna sai ka yi wanka." Ya ce, "Ok baby na, duk yadda kika ce haka za a yi, umarninki nake bi." Cikin tsokana ne take cewa, "Kai Habibi, ka daina min haka." Ya ce, "Duk abin da na faɗa kam hakan nake nufi." Ta ce, "To, na gode sosai, my baby." Miƙar da ita ya suka wuce dining. A plate ɗaya ne ta yi serving nasu. Tana ƙoƙarin zama a kan kujerar da ke opposite nashi ne ya tsare ta da ido. Ganin haka ta dawo a hankali ta zauna a kan cinyar shi. Ɗan dungure mata kai ya ce, "Ba kya ji wani lokacin ko?" Bismillah suka yi suka soma ciyar da juna abincin cike da farin ciki har suka gama. Dariya sosai ya bata jin yadda yake ta zuba mata uban santi. Kumatun nan nata har ja suka fara saboda murmushi. Janyo ledar da ya shigo da ita ya zuba musu kaza a plate. Sai da suka gama cin abincin, ƙoƙarin miƙewa ta soma yi, ya kalle ta ya ce, "Me hakan kike yi?" Ta ce, "Na ƙoshi fa." "Ni kuma na ce sai kin ci." Ba yadda ta iya, dole ta zauna suka ci. Ita duk ta kasa sakewa saboda ta kasa yadda da abubuwan da take ji a cikin Nobels ne yau kuma ya zo kanta. Shi ya sa gaba ɗaya nutsuwarta ta ƙi zama a waje ɗaya. Ragowar ya tattara ya kwashe ya zuba a freezer domin kar su lalace, ya dawo ya bata fresh milk wanda ya samu ta sha da ƙyar. Hannunta ya riƙe suka shiga bedroom ɗin ya maida ƙofan ya kulle. Rage kayan jikinsa ya wuce toilet abin shi. Minti 15 ya ɗauka a ciki ya fito, kallo ɗaya ta yi masa ta yi saurin ɗauke kai tana wasa da zobenta. Ɗauro alwala kawai ya ce da ita. Ɗauro alwala kawai ya ce da ita, ya ci gaba da shirinsa abin shi. Jiki a sanyaye ta shiga toilet ɗin ta yi brush ta ɗauro alwala ta fito. Domin har ya shimfiɗa musu sallaya kawai ta jona shi ya tada sallah. Raka'a huɗu suka yi sannan ya kama kanta ya mata addu'o'i sosai. Miƙewa ya cire haɗaɗɗen tsadadden maroon jallabiyarsa. Ya rage daga shi sai short nashi. Switch off light ɗin ya yi sannan ya juyo yana kallon ta. Ganin ba ta da niyyar tashi ne ya ce, "My flower, bacci fa nake ji." Juyowa ta yi ta ce, "Habibi, ka yi baccinka domin ban jin bacci yanzu." Murmushin rainin hankali ya sake ya tako har inda take ya miƙar da ita. Hannun ya sa yana ƙoƙarin cire hijab nata da take ta fama. Ta riƙe hannun nasa gam, jikinta na rawa. Riƙe hannun ya yi da hannunsa ɗaya, ya yi using da ɗayan, ya cire mata hijab ɗin. Rintsa ido ta yi saboda ita gaba ɗaya kunyar rigar da ta sa yake. Shi kuwa numfashinsa kusan barin jikinsa ya yi lokacin da ya yi arba da kyakkyawar surarta. Yawu ya haɗiya da ƙyar ya ajiye hijab nata a side ya koma bin jikinta da wani irin kallo. Ta buɗe baki za ta yi mishi magana ne, ya haɗe bakin nasu waje ɗaya. Jin ƙafafunta ba za su iya ɗaukanta ba ne, ya tura ta cikin gadon shi ma ya joining nata. Cikin lokaci ƙanƙani ne gaba ɗaya suka fice daga hayyacinsu.
Cikin wannan daren kuwa Suwaid ya mayar da Safuwa cikakkiyar mace bayan wahalar da kokawar da suka sha. Ba don shi ɗin jarumi ba ne da ba zai iya ba. Bai taɓa sanin haka Safuwa take da ƙarfi ba sai ranar, don yadda ta riƙa kokawa da shi domin ƙwatar kanta. Zamewa ya gefe yana mai da numfashi ya janyo ta ya ƙanƙame, yana jin wani mugun so, tausayi da kuma ƙaunarta suna sake ginuwa a cikin zuciyar shi. Ji yake yi kamar da ya mayar da ita jikinsa su zama abu ɗaya. Yana ƙarewa kyakkyawar fuskarta ne kallo da wahala ta sa gaba ɗaya ta zama wani iri, bacci ya ɗauke shi. Fuskarsa ɗauke da murmushi tana kiran sallar asuba ne ya farfaɗo da Safuwa daga ƙaramar sumar da ta yi. Rintsa ido ta yi jin wani zugin azaba da take ji, fashewa da kuka kawai ta yi. Gefe da gefe nata ta soma lalubawa ko za ta jiyo shi, ta ji wayan ya sa kukan nata tsanantuwa. A rikice Suwaid da ya fito daga toilet ne ya ƙaraso ya zauna daga gefen gadon ya riƙo hannunta. I am sorry my flower, ki yi haƙuri kin ji, ki yafe min. Banza ta yi masa ta ci gaba da kukan abinta. Wane zai yi kuka? Shi ma ya soma ƙoƙarin janye filon da ta kare fuskarta da shi. Jin ta saki ƙara ne ya sa ba shiri ya janye hannunsa yana tunanin abin yi, saboda kukan nata ba ƙaramin ƙona mai rai yake ba, yana iya janyo mata kuma ciwon kai. Domin idanuwanta gaba ɗaya sun yi kumbura sun yi ja. Ki yi haƙuri my flower, don Allah ki tashi mu je ki ɗumama jikinki kin ji, lokacin sallah yana tafiya. Cikin tsawa ne take cewa ka tashi ka fita, ba na son ganin ka, kuma wallahi sai Allah ya saka min mugu kawai. Ta faɗa tana sake rushewa da kuka abin tausayi. Na ji Allah ya saka miki amma ki daure dai ki tashi. Na san dole dai za ki buƙaci taimako na. Ya magana ne yana ƙoƙarin cinye dariyar da ta ciyo shi. Ba na so na ce ka tashi kawai ka tafi, ta sake faɗa. Na ji zan tafi, amma don Allah ki daina kukan nan haka, kar kanki ya ciwo. Cire filon ya yi pecking ɗin forehead nata gaba ɗaya ya fice. Tana jin ƙarar rufe ƙofa ne ta cilli da filon ta soma lallaɓawa. Tana son tashi amma ina abin ya gagara. Da ƙyar da dabara ne ta samu ta sauko daga kan gadon. Rigarta ta ja ta sa ta rarrafa zuwa toilet ɗin don tafiyar ya gagara. Tsoma hannu ta yi a cikin ruwan da ya haɗa mata a bathtub. Cire hannu ta yi da sauri cike da ragwonta ta fashe da wani sabon kukan. Yanzu saboda Allah ta ya ma yake tunanin zan iya shiga cikin wannan tafasasshen ruwan? Jiyo kukanta ya sa ya ƙaraso bakin toilet ɗin ya soma magana a rikice. My flower, kina lafiya? Kina buƙatar fa taimako na na sani. Banza ta yi masa, jin haka kawai ya kutsa kai ciki, don ya san ba abin arziki za ta yi ba. Yafa hannun ta soma yi a firgice tana ba shi haƙuri, amma ya share ta, ya ɗage ta car ya tsoma ta a cikin ruwan. Ƙara mai ƙarfi ta saki ta ƙanƙame shi, kamar za ta shige jikinsa. Sai da ruwan ya soma ratsa ta ne ta janye jikinta, ta sa hannu tana kare ƙirjinta. Da ya tsare ta da idanu, light kiss ne ya sauke mata a lips kawai ya fice. Bedsheet ya soma canjawa ya kwashe gaba ɗaya kayayyakin ya tada sallah. Har ya idar ba ta fito ba, komawa ya yi toilet ɗin yana binta da kallon tausayi, ganin yadda take gyangyaɗi a cikin ruwan. Da ƙyar ne ya samu ya fito da ita ya haɗa mata wani ruwan ta yi wanka, ta yi wankan tsarki sannan ta yi alwala ta fito. Dogon riga kawai ya sanya mata da hijabi, ta tada sallah wanda tana yi tana kuka don ko ya ta motsa ƙafafuwanta zafi take ji. Tana idarwa ne ta koma ta kwanta nan take kuwa wahalallen bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa sam ya kasa komawa bacci yana zaune sai kallonta yake yana shafa gashin kanta. Ƙarfe 9 ya miƙe ya wuce kicin yana tunanin mai zai dafa mata don shi ba wani girki ya iya ba. Haɗaɗɗen noodles da vegetables ne ya haɗa mata, sai farfesun kayan ciki ya ajiye a dining. Ɗakinsa ya wuce ya ɗauko diary nashi, Yana rubutu, ya mayar ya ajiye, ya faɗa toilet ya wanka. Murmusawa ya ta yi a toilet ɗin tana da ramarsu da suka sha jiya. Yana fitowa ne shaf shaf ya sanya baƙin suwar pencil jeans ɗin shi da jar armless ɗin shi. "I am so happy" aka rubuta da manyan baƙi a gaban rigar. Yana gama shiryawa ne kiran Arif ya shigo wayar shi. Da sauri ya janyo wayar ya ɗaga. Jin Arif na kuka ya sa hankalin shi ya yi mugun tashi. A tsorace ya ce, "Aki, me yake damunka?" Ba abin da ya ji illa yana furucin, "Na kashe ta, ka taimaka min, na kashe ta." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Suwaid cikin muryarsa mai ƙarfi. "Aki, ka taimake ni please, mai zan ce da su Ammi? Na shiga uku. Ba ina sane na hakan ba. Ɗauko ta, gani nan kawai." Daga haka ya datse wayar kawai, zuciyarsa na karaya. Da sauri ya ɗau mukullin motar shi ne ya fice ba tare da ya je ya dubo Safuwa ba. Saboda tsabar ruɗewa ne ma Zee tun da ya tada ta sallar asuba bai koma ba. Motarsa ya fusga da ƙarfi ya fice, ya tsaya a bakin gate ɗin Arif. Cikin mintuna da bai wuce 5 ba sai ga shi ɗauke da Lubna a hannun shi. A baya ya sanya ta, ya jonin Suwaid a gaba, ya ja motar da mugun speed suka wuce. Ba su wani daɗe suna tafiya ba ne suka isa asibiti. Ba tare da ɓata lokaci ba aka wuce da ita emergency ward don ba ta taimakon gaggawa. Da ƙyar aka samu dawowar numfashinta, aka yi duk abin da ya dace sannan suka wuce da ita ɗakin hutu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.